Ga saƙon ita wannan ƙungiya gare ka ga zuwa shi mai girma mataimakin shugaban ƙasa. Muna mai fatan alkhairi, kuma mun yadda cewa shi ɗan siyasa ne ko mutumin kirki ne, saboda mun ga abin da yake faruwa wasu jihohi, ka dasa mutum amma da ƙarshe ku zo ku koma dutse hannun riga. Shi ka har maganar nan da ake Barna hannun shi take, ba ta yi ƙarfin shi ba. Gwamnan shi tare suke gina su rihe, kuma ko wani lokaci da aka kama za a yi tangaɗi ta nuna ƙiri-ƙiri wannan dai North East tashi ce.
Kashim Shettima, muna fatan alkhairi. Ga kuma ba sai na da doguwar magana ba, ga kuma Kashim Shettima nan zanne. Wanda bai sani ba ko wanda bai ji ba sadda masu faɗa suka faɗa, to ya sani ga Kashim nan zanne. Ga wani shehin malami kuma shehin wannan tahiya tamu mai albarka, Alshek Dr. Sha'aibu Zayyana Bujawa, wanda insha Allah ta'ala za mu gani, mun gani kuma in Allah ya yarda 2027 in ta zo muka ba da ƙuri'a aka yi abin da ya kamata, to kuma muna da yaƙini, muna da tabbaci za a ga abin da zai faru. Tahiya ce ta amana ga ɗan amana.
Wannan taron da kuka gani, mafi akasari za ku ga mutanen Mani sun fi yawa. So solidarity ne za a yi mana mu mutanen Mani. Wallahi da an yi gayya, da wannan hall ɗin bai ɗaukan mutane. So nan ba ya gayya ba, kawai dai rako shi aka yi. To kuma da aka rako, sai muka ga cewa mu ma rako mu za a yi, don duk wanda za a yi ma wani abu a sanadiyar Sanata Kashim Shettima bayan mu yake ƙaramar hukumar Mani. Mai girma Dab ya yi wata magana cikin maganganun shi, ya ce in ka cire gwamna da deputy gwamna da sauran other senators da wasu dignitaries da suke federal high level, shi zai biyo bayan su. To I'm sorry sir, na janye wannan magana. Su kujerunsa yasa suke da mu'amala tsakaninsu da mai girma vice chairman, vice president. Wannan kujerun ta sa da wannan mu'amala. Shi kuma wannan bayan Allah soyayya ce ta zuciya da zuciya. So in ko soyayya ta zuciya da zuciya ce, ta fi ƙarfin waccan mu'amala ta gwamnati, ta gwamnatanci. Da Kashim yana vice president da bai vice president, zuciyar shi na son Right Honorable Shaibu Zayyana.
To alhamdulillahi, ina so in yi godiya farko, a godiya kala biyu. A jinsi na farko, wato zan yi godiya ga su wa'annan coordinatoci wa'anda su ne a matsayin iyayen wannan tafiya a wannan shiya tamu ta Daura, saboda su suka zajirce, suka yi tsaye kan wannan, suka riƙe wannan amana, suka riƙe wannan aiki, suna yi ba dare ba rana, wanda har ya kama inda muke yau. An ba da tarihin kahuwar ire-iren wannan tafiya da wannan ƙungiya take yi tun farkon baya, takarar mai girma mataimakin shugaban, mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Allah ya ji kanshi. Tun lokacin wannan ƙungiya take ba jam'iyyar APC gudunmuwa, kuma bata daina ba har zuwa yanzu. Kuma da su zajircewa tasu ne muke duk wannan abin da muke yi yanzu. Wannan ƙungiyar ta samu sunanta na Kashim Shettima Solidarity Group saboda wani sabon al'amari da ya bujiro a cikin ita wannan tafiya na alaƙa da muke da shi ta kusa da shi mataimakin shugaban ƙasa, da kuma fahimta da muka yi da shi kowane ne. Kafin mu wannan godiya ta biyu da nake so in yi bayan godiya ga su shugabanni, ina so kuma in yi godiya ta musamman ga ku da aka gayyato, kuka samu lokaci, kuka daure kuka zo. Ka kira mutum ya zo taron ka ba ƙaramin karramawa ba ce. Mun ji daɗi ƙwarai da gaske da kuka yadda kuka zo kuka zauna tare da mu muke wannan tattaunawa da ku. Muna muku godiya, muna fatan Ubangiji Allah albarkaci wannan sadaukarwa da kuka yi, Allah ya ƙara kawo mana ci gaba a duk abin da muka sanya gaba. Ina magana kan yadda tahiyar nan ta taho, an faɗa da an yi jawabai, amma an zo inda ake nan, kamar na ce, saboda alaƙa ta da mataimakin shugaban ƙasa mai girma Kashim Shettima.
Wannan ya ƙara haɓakawa, ya ƙara ba da dama na wannan ƙungiya ta ƙara haɗuwa a irin rana ta yau da irin wannan sunan, domin mu ga cewa mun ƙara jaddada wa junanmu cewa amanar da take tsakaninmu tana nan, kuma za mu ba jam'iyyar APC dama, za mu ba ta ƙuri'a kamar yadda muka saba fiye da abin da muke yi can baya, dalilin ƙara ba wannan bawan Allah dama ya zama mataimakin shugaban ƙasa a karo na biyu, insha Allah. A bisa wannan ne muke tabbatar da cewa, muke tabbatar ma junanmu da cewa za mu yi aiki tukuru, za mu dage ba dare ba rana, mu ci gaba neman ma jam'iyyar APC ƙuri'a. Ya zama na cewa in ka fara zaɓen APC tun daga Bola Ahmed Tinubu har abin da yake dan majalisar ka na jiha, su za mu zaɓa a dukkan matakai a jihar, a ƙananan hukumomi gabaki ɗaya na jihar Katsina, insha Allah. Tafiya ce dan an ce Kashim Shettima Solidarity Group, ba ana yin kawai Kashim Shettima ba ne ba kawai ake magana kan shi. A'a, ai ana magana Kashim Shettima ne saboda Bola Ahmed Tinubu, saboda gwamnati Dikko Radda, saboda jam'iyyar APC. To saboda haka duk wanda yadda ake tafiya da shi akan wannan magana ta Kashim Shettima Solidarity Group, ya yadda kenan jam'iyyar APC ita ce jam'iyyar da zai zaɓa a dukkan zaɓukan da za a yi na 2027, Allah ya kai mu. So muna fatan wannan shine saƙon da muke fatan duk wanda ya zo wurin nan zai tafi da shi zuwa inda ya hito, domin idan ka kalli wannan taro da kuma mahalartan shi, za ga cewa ya sha bamban da irin tarurrukan da aka saba gani na siyasa. Ba na ce ba matasa nan ciki ba, ko ba na ce ba dattawa nan ciki ba, amma za ka ga nau'i na mutanen da suke halarta wannan taron, za ka ga cewa mutane ne masu kima, masu mutunci, masu daraja a duk inda suka fito. Sai ka samu mutum mai kima, mai mutunci, mai daraja a inda ya to zai iya roƙon alfarma wurin wani ya yi mashi. Dukan kunan babu wanda bai iya roƙon alfarma a yi mashi a inda ya fito, saboda kyakkyawar alaƙa da yake da shi da mutanen da yake cikin su. Mutane ne na kirki. Muna muku godiya ƙwarai da gaske. Muna fatan kuma za ku ci gaba da kasancewa mutanen kirki, wakilan al'umma na kirki, domin nema ma jam'iyyar APC goyon baya ga mutane don a zaɓe ta tun daga sama har ƙasa. Alhamdulillahi, kamar da nake cewa, ina jin daɗi idan na tashi, kamar da shugaba na zuwan ya hidi, in ka tashi kana jawabi, kana ma mutanen da kake kallo jawabi, ka fahimci cewa mutane ne natsatsu, to za ka ƙara samun natsuwa da cewa saƙon da kake badawa zai je inda kake so ya je, insha Allah. To muna fatan wannan kaɗan ne daga cikin taron da muka shirya, muka tsara za a yi. Mun yi shi a matsayin taro wanda za mu zo mu taya juna murna. Na farko, na samu dama, na samu tikitin zan sake yin takara domin wakiltar ƙaramar hukumar Mani a majalisar dokoki ta jihar Katsina. Abu na biyu, mu ƙara yi wa mai girma Bola Ahmed Tinubu murnar sake samun dama, da kuma yi ma jagoranmu, shugabanmu, a mai girma mataimakin shugaban ƙasa, Sanata Kashim Shettima, murna sake zaɓar shi daga shugaban ƙasa ya zama mashi mataimaki idan Allah ya kai mu zaɓe mai zuwa na 2027, da kuma taya murna ga duka wani wanda ɗan jam'iyyar APC ta tsaida a kowane mataki, musamman a jihar Katsina muna da jajirtaccen gwamna wanda an yi jawabai irin na alkhairan shi, da kuma duka wasu 'yan takari da jam'iyyar APC ta tsaida a kowane mataki a jihar Katsina. In Allah ya so da, ƙuri'a ba ta iya zaɓen wanda ke Kaduna ko Kano ko wani wuri, amma za ta iya zaɓen shugaban ƙasa, za ta zaɓi gwamna, za ta zaɓi duk wani wanda aka tsaida takara a jihar Katsina. In Allah ya so da, za mu zaɓi APC, kuma za mu ci gaba da yin APC aiki kamar yadda muka saba. Idan aka yi wannan, muka dage kan wannan abin da muke yi, in Allah ya so da, akwai alkhairai da za su taho, kuma alkhairan nan insha Allah za su zo ga al'umma ta hanyar ku da kuke nan wurin muke zaune tare da ku, in Allah ya so ya yi. Wannan taro da muke, da izinin Allah, duk inda ba ku zato zai je, wanda duk ya kamata ya san ana yin irin wannan movement din zai sani. Kuma in Allah ya so da haka ne wasu damammakin za su zo domin mu taimaki al'umma da muke wakilta, insha Allah. Magana irin ci gaba da jam'iyyar APC ta kawo, A ƙasar nan, a jihar nan musamman, da kuma ƙasar nan baki ɗaya. Darakta ya yi jawabi na tsare-tsare da wannan gwamnati take da su ko ta kawo, waɗanda sabbin tsare-tsare ne ba mu saba da su ba a Najeriya misali, amma sauran ƙasashen da muke gani muke sha'awa sun ci gaba, dama tuni sun yi irin wannan tsarin, shi sa yanzu ba su kuka da irin wannan tsarin. Amma mu yanzu ya zo dole sai ka yi kuka, sai mutane sun yi koka ga irin wannan tsare-tsare, musamman don rashin fahimta abin da kuma ɗan yanayi da za a shiga na ɗan lokaci. Amma na san insha Allah da izinin Allah abin zai zo ya zama tarihi, mutane za su gamsu, za su yarda cewa abin da aka yi can ba an yi shi ne don ci gaban mu. Musamman batun abin da ya shahi cire tallafin man fetur, wanda kusan da ka tashi wani wanda ke adawa da jam'iyyar APC ko gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, abin da zai ba da cewa an cire tallafin man fetur, mai ya yi tsada, zirga-zirga ta yi tsada. Amma kuma ba zai yi magana wasu abubuwa na ci gaba wanda wannan gwamnatin ta zo da su ba, wanda da babu su. Kuma yanzu a irin ci gaba da muke gani jihohi suna samarwa wanda ya shahi infrastructure, abubuwa da suka shahi hanyoyi. Yanzu mu a jihar Katsina, ko wannan zone ɗin kaɗai ma ka ɗauka, hanyoyi ne ga suna ana ta yi birjik, wanda da sun daɗe suna cewa mutane tuwo a ƙwarya. Amma yanzu in kawo da tafiya, ya kamata ma kila sai an zo an kawo wasu dokoki na takaita gudu a tituna saboda daɗin titi. An yi tituna ga sunan bila adadin, in muka ce za mu lissafa ba mu iya lissafa su, akwai su ko ina ana yi. Ko kwanan nan mai girma gwamna ya je shiyar Funtuwa ya kaddamar da wasu aikace-aikace. Za a zo shiyar Daura ma za a ƙara kaddamarwa bayan wanda aka kaddamar su. Ana ta yi. Wannan wasu abubuwa ne wanda mun daɗe muna neman su, yanzu Allah ya kawo dama ana yin su. Ba za a iya irin wannan aikace-aikacen ba sai da kuɗaɗe. Aiki ne da buƙatar kuɗi. Ta ina za a samu kuɗin? Wannan hanya ita kaɗai ce wanda za a samu da kuɗaɗen da za a yi ma mutane ayyuka. Yanzu a jihar Katsina ina cikin wani kwamiti a majalisa wanda muke zagayawa ƙananan hukumomi, muna kallon abubuwan da ake yi, ƙaramar hukuma ta yi ko kuma gwamnatin jiha. Duka ƙananan hukumomin nan 34 da muka zagaya, ba inda ba mu je muka ga an gyara makarantu na primary school da yawa. Kowace lokacin gama an yi gyaran firamare, akalla an gyara azuzuwa, an gyara aji, an gyara makaranta, an maida shi yanayi mai kyau wanda zai ba da dama a koyo da koyarwa cikin yanayi mai kyau. Mun ga wannan. Ba ƙaramar kuma da ba mu je mun ga an gyara asibitoci, an gina gidajen malamai, ma'aikatan asibitin, an zagaye inda ke buƙatar zagayawa, an gyara abin da ya kamata don a inganta harkar lafiya a jihar Katsina. Ba lokacin gama inda ba mu je muka iske abubuwa na alkhairai wanda jam'iyyar shugabanci na mai girma duk da ya kawo ba a wannan karamar hukumai. Ga su nan ba iyaka. Ga wannan hukumar da aka kawo ta CDP, duk da dai ita ba abu ba ne wanda ɗan siyasa zai ringa to kabo da ita, musamman don ganin cewa kila ba a ce mai zo ga sako ka kai ba, amma dai kuma wannan bai hana ka yaba ma gwamnati cewa an kawo wani abu wanda ke da amfani cikin al'umma. Domin wannan hukuma, in ba ɗan kwanan nan ba, ba lokacin da aka wuce wata 3 wannan hukuma ba ta yi wani abu na alheri ga al'umma ba. To kun ga ire-iren wayannan abubuwan ba su samuwa sai da kuɗaɗen shiga. Kuɗaɗen shigan nan suna zuwa daga gwamnatin tarayya ne. Gwamnatin tarayya tana samun kuɗinta ta hanyar sai da wannan man fetur. To dole wannan hanyar ta kaɗai za a tsare, a kiyaye, a ga cewa an samar da kuɗaɗen da za a yi wannan abubuwan a cikin jihohinmu. To kun ga kenan jam'iyyar APC ta aiwatar da abubuwa wanda za ka iya tallata da su. Ba za ka taɓa cewa babu na ƙasu ba, domin babu abin da ke tafiya 100%. Amma na ƙasan da ke gare mu na jam'iyyar APC bai kai ci gaban da muka kawo ba a faɗin tarayyar Najeriya baki ɗaya. Saboda wannan alkhairai da ake yi, mu jihar Katsina ba lalle ba ne kaga Bola Ahmed Tinubu ya zo ya yi maka titi cikin gari, ko ya gyara ma firamare, ko ya gyara ma asibiti. Bola Ahmed Tinubu mu shine Malam Dikko Umar Radda a jihar Katsina. Duk abin da Malam Dikko Umar Radda zai yi a jihar Katsina, yana wakiltar mai girma shugaban ƙasa ne. Idan aka ce Dikko Radda bai yi wani abin alheri ba, in ka tashi zagi har da Bola Ahmed Tinubu za ka zaga. Idan kuma aka ce Malam Dikko Umar Radda ya yi abin alheri, to in ka tashi ya kamata nan ma in ka tashi ka yaba ma duka har da Bola Ahmed Tinubu.
Domin da gudunmuwar shi ne shi Malam Dikko Umar Radda yake yin abin da yake. Ko mu yanzu cikin wanda suke karamar hukuma ne da suke jawabi sun yi irin abubuwan da muke isarwa na alkhairi a kowace mazaɓa da muke da ita guda 11 a karamar hukumar Mani. Ba mu iya yin su sai da goyon baya mai girma gwamna, da ɗan abin da muke samu daga wurin shi na tallafi, da su ne muke jalauta mu je mu yi irin waɗannan abubuwan, domin mun san me mutanen mu suke ciki, me suka yi buƙata, sai mu je mu ɗan yi abin da muke iya yi. Ƙananan hukumomi suna bakin ƙoƙarin su. Ni na san ƙaramar hukumar Mani ana yi, kuma zaga da muke yi na kwamitin da muke, mun ga abubuwan da shugabanni na ƙananan hukumomi suke a ƙananan hukumomi su. Wallahi abun ayaba ne. To in ka ji ana magana APC na da matsala, APC na da matsala, wani abu ne na cikin gida wanda ana iya gyara shi, wani abu ne an san shi gara ɗaya biyu da an gyara shi kenan ba matsala. Amma dai abin da APC za take yi na alheri a jihar nan, amma Najeriya baki ɗaya, abu ne na a zo a yaba, kuma a yaba da a ƙara zaɓarta, a ƙara ba ta dama don ci gaba da ire-iren waɗannan abubuwan. Alhamdulillahi, bisa ga shawarwarin da ake badawa, dama muna da tsari kamar haka na yi ma wannan movement ko kuma wannan group ɗin structure da dire har matakin rumfa. Da yan an yi wanda muke amfani da su, kila da an gama sai a ji kamar shiru, ba wani abun da yake tasowa. Amma yanzu da izinin Allah za mu kakkaɓa wannan structure da ke gare mu har zuwa mataki na rumfa, ya zama na cewa an inganta ta, kuma an yi database kamar yadda honorable ya ba da shawara, ya zama na cewa muna da ƙididdiga na mutanen da mu namu ne, in mun kira su namu ne, in mun ce ga abin da za su yi za su yi, duk inda muke neman su muka ce su zo za su zo. To za mu yi wannan ƙididdiga ya zama na cewa muna da sahihancin cewa wa'annan mutanenmu ne, ‘ya'yanmu ne, ‘yan uwanmu ne, aminanmu ne, a mataki na rumfar zaɓe, mataki na local government har zuwa zone ɗin. Mun ƙudiri kuma cewa wannan movement ɗin zai faɗaɗa aikin shi zuwa sauran a zone zone da muke da su a jihar Katsina, banda nan akwai sauran guda biyu, Katsina da Funtuwa. In Allah ya soya da wannan tafiya za ta faɗaɗa har zuwa wancan mataki na sauran zones da muke da su. Already dama akwai wasu wanda tare ake ana hidimar siyasa yau da gobe, ana cuɗanya da juna, da an zo wani abu ne mai sauƙin yi za a yi kuma abin zai inganta, za a aiwatar da shi. In Allah ya sa da ta hanyar wannan ƙungiyar za mu assasa abubuwa, kamar muna da lissafe-lissafe na abubuwan da ya kamata mu yi wanda za mu amfanar da al'umma. In Allah ya so da za mu kalli yadda za mu tallafa ma mutane kamar yadda wasu suka ba da shawara, wannan group din ya zama na cewa ya sadar da alkhairi ga al'umma da yake wakilta a kowace karamar hukuma. Za mu ga za mu hido da tsari, za mu kalli tsarin, za mu ga kuma ta yaya za mu inganta wannan tsarin ya zama na cewa mutane na jin cewa wannan group din na amfanar da su. Dan in ka tashi neman alfarma, mutum ya kalle ka ko dan alherin da kai mashi zai ya kama maka. Za mu yi wannan da izinin Allah. Kuma wannan barkar kuma wannan taron da muka yi nan yanzu, za mu yi ƙoƙari ya zama na cewa mun samu wani lokaci mun kira duk wa'anda ya kamata a ce suna nan sun zo, su zo gaba ki ɗaya. Dalilin da ya sa muka takaita a haka, ba a fara kamfen ba, ba mu so mu yi wani motsi a ce mun yi wani abin da ba daidai ba. To amma a haka taro ne muke yi na taya juna muna da fatan alkhairi da kuma jaddada aƙidar muka jam'iyyar APC tun daga sama har ƙasa. To amma insha Allah da dama ta ba da, lokaci zai yi sadda za mu ƙara jaddada yawan mu da kuma irin ƙuri'un da za mu ke fatan mu ba jam'iyyar APC zaɓe mai zuwa na 2027 insha Allah. Akwai lokacin da zai zo wa'annan zones ɗin guda biyu wanda ba mu sanya ba ciki yanzu, za mu sanya su, kuma za mu gayyato su, za mu tare da su, za mu sa wani wuri guda ɗaya inda za su zo mu ce mu haɗu da su gabaki ɗaya, mu nuna irin ƙarfin da muke da shi da irin kuma gudunmuwa da za mu ba jam'iyyar APC, wanda na tabbata insha Allah da irin mutanen da muke tare da su nan, ya zama da cewa irin su muka samu a Katsina zone, muka samu irin ku a Daura, a Funtuwa zone. To in Allah ya so ya yarda, wannan mu kaɗai ma muna iya cewa mun ishi jam'iyyar APC mu kama ta insha Allah.
In kun lura, za ku ga an sa Kashim Shettima Solidarity. Ita wannan ƙungiyar, kamar yadda kuka sani, Ƙungiya ce wadda take tamu ce, domin shi ne DG ɗinta gaba ɗaya, kuma duk wani abu da ake yi a nan zone ɗin, kafin ma sauran zone ɗin Funtuwa, Katsina, na Daura zone, ku ne wakilan shi, kuma shi yake ɗaukar nauyin komai. Kuma tafiyar ana yi tun ƙarfi. Yanzu ma dalilin da ya sa aka ƙara tara ku domin mu yi ma junanmu murna, sannan mu ba da gudunmawarmu kamar yadda muka saba, tun daga kan shugaban ƙasa zuwa Kashim, zuwa abin da ya zo duka Jobe, da duk sauran mukaman da APC ta ɗaya a ƙaramar hukumarka ko a rumfarka, ita ce za ka zaɓa. Ba mu bar kujera ko ɗaya ba, insha Allahu. A taƙaice, tun da an ce makasudin taro zan yi magana, kun san maganar siyasa ba gajiya za a yi da yinta ba, kuma dukkanmu mun shirya, a shirye muke za mu yi ta. To amma alhamdulillahi, ni a matsayina na coordinator na Daura zone, tsakani da Allah ba abin da zan ce muku sai dai alhamdulillah. In yi muku jawabi ma na yadda nake jin daɗin abubuwan da kuke yi da kuma yadda a da hadar siyasa ku take, wani abu ne wanda mun riga mun sani, da mun gan kuma mun san akwai wannan wuyarta. Ba mu ce a je a yi ba, amma da an faɗa an gama, insha Allah.
Ga ɗan majalisa nan, ga saƙon ita wannan ƙungiya gare ka ga zuwa shi mai girma mataimakin shugaban ƙasa. Muna mai fatan alkhairi, kuma mun yadda cewa shi ɗan siyasa ne ko mutumin kirki ne, saboda mun ga abin da yake faruwa wasu jihohi, ka dasa mutum amma da ƙarshe ku zo ku koma dutse hannun riga. Shi ka har maganar nan da ake Barna hannun shi take, ba ta yi ƙarfin shi ba. Gwamnan shi tare suke gina su rihe, kuma ko wani lokaci da aka kama za a yi tangaɗi ta nuna ƙiri-ƙiri wannan dai North East tashi ce, insha Allah. Muna fatan alkhairi, Allah ya mana jagora, Allah kuma ya ba mu zaman lahiya a wannan jiha tamu da ƙasa baki ɗaya. Allah ya sa albarka ga wannan gwamnati da ake ciki, a ida wannan shugabancin lafiya, wanda kuma za a fara 2027 insha Allahu. Shi ma Allah ya sa al'amura da suke wanda ba daɗi a ƙasa na tattalin arziki da tsaro da sauransu, Allah ya samu mana mafita.
Wannan taron da kuka gani, mafi akasari za ku ga mutanen Mani sun fi yawa. So solidarity ne za a yi mana mu mutanen Mani. Wallahi da an yi gayya, da wannan hall ɗin bai ɗaukan mutane. So nan ba ya gayya ba, kawai dai rako shi aka yi. So kuma da aka rako, sai muka ga cewa mu ma rako mu za a yi, don duk wanda za a yi ma wani abu a sanadiyar Sanata Kashim Shettima, bayan mu yake karamar hukumar Mani. Mai girma da ya yi wata magana cikin maganganun shi, ya ce in ka cire gwamna da deputy gwamna da sauran other senators da wasu dignitaries da suke federal high level, shi zai biyo bayan su. To I'm sorry sir, na janye wannan magana. Su kujerunsu yasa suke da mu'amala tsakaninsu da mai girma vice chairman, vice president. Wannan kujerun ta sa da wannan mu'amala. Shi kuma wannan bayan Allah, soyayya ce ta zuciya da zuciya. So in ko soyayya ta zuciya da zuciya ce, ta fi ƙarfin waccan mu'amala ta gwamnati, ta gwamnatanci. Da Kashim yana vice president da bai vice president, zuciyar shi na son Right Honorable Shaibu Zayyana ko ina yake kuwa. So kuma abin da kake so shi Allah zai tada ka da shi ranar gobe. Wannan shi ne. So mai girma da wannan gyaran ne na ɗanyi kaɗan. Magana ta biyu da nake so in yi a nan ita ce, wannan bawan Allah da Allah ya bashi damar komawa vice president, zai zama running mate. Muna son don Allah don Annabi, mu da muke wakilan jihar Katsina, because wannan taron da aka yi na coordination na zone ɗin Daura, za a yi duka na kowane local government. Mu da muke musamman wakilai ne na wannan bawan Allah, duk da cewa muna da jajirtaccen jagora, za mu yi amfani da wannan damai ya kasance cewa duk arewacin Najeriya babu inda zai ba da ƙuri'un da jihar Katsina za ta ba da a sanadiyar Kashim Shettima. Mu ɗau wannan bisa kawunan mu. Abu na ƙarshe bayan haka, a jihar Katsina, da ni da 'yan uwana da shi jagora, mun ɗauka bisa kanmu, duk jihar Katsina babu inda za a kawo ƙuri'un da suka kai ƙaramin hukumar Mani. Na yi challenge kowace local government a dai wannan tafiya, insha Allah rabbi. So wannan albishir ne na kowa, kowa zai sanya shi a kuma za a gani bi izinin Allah ta'ala.
Ba wani abu ne tara wannan siyasa ce. Al'amari kuma na siyasa Zumunci ne za a sake farawa daga inda baka tsammani ya kai ga wani mataki wanda kuma sai Allah ya san inda ya tsaya. To alhamdulillah, zan amfani da dama zan da fata alheri da muka tara wani wuri. Allah ya sa mu tattauna abin zai amfane mu, ya amfani ƙasar mu da jihar mu da duk ƙananan hukumomin mu. Allah ba mu zama lafiya a ƙasar mu. Allah kawo da sabon arziki mai albarka. Allah.